Zakiya, ki sauri ki zo ki karɓi suyan nan. Na riga na makara. Zan saka miki time don kar dankalin ya ƙone. Ki fito fa, ya riga ya fara soyuwa. Muryar matata Lami kenan nake jiyowa daga cikin ɗakina. Tana kicin ne tana ƙoƙarin haɗa abin karin safe. Kasancewarta nurse, ma'ana da irin waɗanda suke yin karatun rainon kiwon lafiya. Lami nurse ce a babban asibitin jiha. Haka kuma tana yin aiki da wasu asibitocin kuɗi masu zaman kansu. A sakamakon haka Lami ba ta fiye samun lokacin zama gida ba. Yanayin aikin nata ya zamana idan ba ta wannan asibitin to tana wancan. Matata Lami ta riga ta makara a wurin aiki, shi yasa take so Zakiya ƙanwarta ta zo ta karɓi suyar da take yi domin ta yi sauri ta wuce asibiti. Ki fito fa Zakiya, na tafi. Gani nan fa anti, kayan nan nake haɗawa, gani nan. To sai na dawo. Duk ina daga kwance nake jiyo muryoyin su Lami da ƙanwarta Zakiya. Zakiya ƙanwar Lami ce uwa ɗaya uba ɗaya. Shekaru Zakiya 20 a duniya, kuma tun tana yarinya 'yar shekara 8 take hannuna. A gidana take zaune a hannun yayarta. Ta dawo hannun Lami da zama ne saboda rasuwar mahaifinsu. Zakiya yarinyar 'yar duma-duma ce. Kasancewarta tun tana yarinya take gidana, kaga kenan a gabana ta girma, a gabana ta yi wayo har ta zama 'yan mata. Na san lokacin da Zakiya ta fara ƙirgar dangi, ma'ana lokacin da kan 'yan fulaninta suka fara ɓullowa, a lokacin tana da shekara 13. Na san lokacin da gusun Zakiya ya fara al'ada saboda ina hankali da lokacin da matata Lami ta fara saya wa Zakiya pad. Wata irin ɗan kamfai ɗin nan na soso da mata ke sanyawa idan suka fara jinin al'ada, ko kuma na ce idan suka fara yoyo. Ni Garba ma'aikacin tsaro ne kuma a can ƙasashen kudu nake aiki. Ina aiki a can garin Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Yanzu na zo hutun Kirsimeti ne. A yanayin aiki irin nawa na riga na saba da rayuwa mai tsawo ba cikin iyali ba. Sai dai idan an samu hutu ko wata dama ta taso, hakan nakan zo gida na zo na gansu. Lami matata ba ta taɓa yin ƙorafi kin tafiya da ni da ita can garin Edo ba. Ita Lami ta kasance ba ta son duk wani abun da zai taɓa wannan aikin nata na asibiti. Ni kuwa abin da ya sa ban san damu da ɗaukar iyalina ne. Ni kuwa abin da ya sa ban damu da ɗaukar iyalina na kai can garin ba saboda kullum a cikin holewa nake. Kullum bana rasa gusun da zan gurza in dai wannan garin ne. Amma duk irin matan da nake mu'amala da su da kuma irin kala-kalan gusun da nake ɗebawa, har yanzu dai burina shine na ji ni a cikin gusun yarinyar nan, wato Zakiya. Ina mugun kwaɗayin wannan yarinyar ba da wasa ba. Ni Garba na daɗe ina dannawa Zakiya tarkon gusun nan. Ita kanta yarinyar ta san akwai labari a bakina. Ta kuma fahimci irin kallon da nake mata shekara da shekaru tun daga lokacin da ta fara girma tana tasawa har zuwa lokacin da surorin 'yan matanci suka gama bayyana jikin nata. Kamar yadda na bayyana a baya, Zakiya yarinya ce 'yar duma-duma, gajeriya ce amma ba irin muguwar gajartar nan ba. Zakiya tana da kyan fuska dai, daidai misali, ba wai irin shegen kyan nan ba. Amma fa ni Garba ba wannan ne ya dame ni ba sam. Ga duk mutumin da ya san me ake nufi da mace to ya san Zakiya mace ce iya mace. Wato Malam Zakiya ta yi yarinya ce wacce komai ya ji a jikinta zanzan. Tun Zakiya na yarinya na san za ta yi 'yan Fulani saboda alamun haka da na gani tun tana 'yar shekara 16 kacal. A hasashe na kuwa ban yi kuskure ba, don a yanzu maganar da nake maka ni dai ban taɓa ganin yarinyar ƙarama mai 'yan Fulanin Zakiya ba. Ga su cike tab har ƙirji, ga su a tsaye kyam suna tsokano ni. Duk wani lafiyayyen namiji mai kallon su kamar yadda suke tsokana ni, kamar yadda suke tsokana na ni Garba. Zakiya ba iya 'yan Fulani gare ta ba, akwai kayan marmari. Domin kuwa akwai ta da na zama. Idan ana neman manya-manyan ɗuwaiwai aka samu Zakiya an gama. Yana da cikin burina ni Garba na ɗauki Zakiya kacokan na ɗora ta kan bambam ɗin nan komai ba sai dai na ji taushin manyan Fulanin nan kawai ni. Yanzu shekara 2 kenan da Zakiya ta yi kandi daga babbar makarantar sakandare ta mata. Ni da kaina na siya mata fom na polytechnic na kuma cika mata saboda jarabawarta ta WAEC ba ta yi kyan da za ta samu gurbin karatu a jami'a farat ɗaya ba. Ni na kawo shawarar ta fara karatun poly, idan ya so sai ta sake zana jarabawar WAEC ɗin. Mu gani ko za ta samu ta ci iya makunan da ake so na shiga jami'ar. Kamar yadda na zo hutun Kirsimeti gida, To ita ma Zakiya sun jima da yin hutun Kirsimetin. Daga ni sai ita a gidan tun da dai ita Lami ta mai da kanta agogo sarkin aiki. Ni Garba na gama sawa a raina lallai yau zan yi amfani da wannan babbar damar na kai wa gusun nan Zakiya hari. Kwaɗayi ta shekara da shekaru ce take taso min a yanzu. Haka da nake kwance, ban ƙi ace Zakiya ce a gefena ba. An shimfiɗa min ita tana shayar da ni da sula-sulan 'yan fulanin nan nata. Yunkurawa ne na sauko daga gadon na faɗa bayi, na yi brush na wanke fuskata. Sannan na fito ina shiga cikin kicin domin ganin abin da idona ke kwaɗayi. Ai kuwa idanun nawa ba su hango min komai ba face Zakiya cikin irin rigunan da ta saba sakawa a zaman gida. Ba wata rigar da Zakiya ta saba sakawa ba idan tana gida sai dai t-shirt mai gajeren hannu. Hakan ne ya sa ake ganin tulmulalinta, ma'ana sula-sulan 'yan fulanin nan duk lokacin da ka ganta. A haka sai ka ji zarmalunka ta yi ma kauri kamar rogo. Duk da Zakiya ta kawo min zari ta zama mace sosai. Sannan kuma ba muharramata ba, amma ba ta taɓa sanya hijabi ba idan ina cikin gida. Haka yana daga cikin dalilin da ya sa kwaɗayi ta ke ƙara ruruwa cikin yarinyar nan. Wanke-wanke ta yi a bakin sink na kayan da aka yi amfani da su. Ganin rufsa-rufsan ɗuwaiwayen nan ban san lokacin da na gani sai a bayanta ba. Daga nan kuma ban yi wata wata ba na rungume ta ta baya. Na tabbatar ƙaton iccen da Zakiya ta ji yana gogar malamalan ƙugun nan shine abin da ya sa ta laɓe a jikina, wanda ba kome ba ne illa ƙatuwar zarmaluta da ta siya saboda tunanin gusun Zakiya. Na yi mamaki sosai da yarinyar nan ba ta fisge jikinta daga rungumar da na yi mata ba. Wayyo daɗi kashe ni, yau gani zan gurza gusun Zakiya. Hannaye na sa na ciko su ina laguda su tuni ta fara nishin daɗi. Daman na daɗe ina yi wa Zakiya zargin ita ɗin mabuƙaciya ce da ganin tana buƙatar ɗa namiji. Ai ko yau ta samu Garba. Kamo 'yan fulaninta ne ina sarrafa su, ina sarrafa su. Hakan ya sa ta riƙa yin wata shashsheƙar numfashinta yana ƙara yin sama-sama. Juyo da ita ne na sake rungumanta, ina sake sarrafa mata wannan malamalan ƙugun ina kuma jijjigan su. Nauyin ƙugun nan nata da na ji hannayena ya sa gaba ɗaya zarmaluna ya tsaya silsil. Ɗaga ta ne na ɗora ta kan kantar kicin sannan na sarrafa yarinyar nan. Haba malam, na ringa sarrafa ta, ringa sarrafa ta, na mata tanɗe-tanɗe muka yi shan minti kusan shiɗewa daga Zakiya na neman yi akan ya sake suma ni. Lokacin da na samu kan zarmalun nan na fara ɓurma mata a birnin daɗin nan malam, sai da ta fara wani nishin daɗi. Oh, ha, daɗi, wayyo! Ni kuma daga nan sai ji kake fatak, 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 fatak.